Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Aisha ta ce, "Kwage, kai ma za ka yi rashin Sadauki ko?" Dokin ta yi wata haniniya kamar mai bata ansa. Ta yi murmushi game da shigewa cikin gida. Allah ya sauke shi lafiya a London. Ya tsunduma cikin karatu, yau yana wani babban ɗaki ɗauke da na'ura kala-kala. Yana zaune bisa wata ƙatuwar kwamfuta wacce yake bincike-bincike a kai. A son samunsa wani nukiliya yake ƙoƙarin ganowa wanda zai iya riƙe gari guda ya haska musu hasken wutar lantarki. Ya kai ƙololuwar bincike, saura ƙiris ya ƙarasa. Komai ya tsaya masa, ya tsaya yana zuba wa na'urar ido da kayan kemikal da ke baje a gefensa. "Aisha na," ya furta a hankali. Gaba ɗaya sai suka juye masa zuwa surar ‘yar uwarsa. Ya miƙe a hankali ya isa wani ɗaki, ya cire hand gloves ɗin da ke hannunsa da hular kwano da ke maƙale a kansa, gami da dogon takalmi da ke sanye a ƙafarsa, wato boot. Ya rintsa ido ya ce, "Aisha, please ki so ni." Ya zura hannu a aljihunsa ya zare wayarsa ya kunna. Ya kirawo layin Aisha. Tana zaune bisa sallaya daidai lokacin ta idar da sallar isha tana lazimi ta ji wayar tana ƙara. Da yake wayar a gabanta yake, sai ta yi saurin ɗauka. Sabuwar lamba ta gani, amma ganin yawan lambar ya tabbatar mata daga ƙasar waje ne kiran. Ta kwantar da kanta bisa cinyarta tana ci gaba da kallon wayar tana ƙara, har sai da layin ya yanke. Idonta yana cike da ƙulla. Ya dace fa ta haƙura da burin ranta ta cika wa Sadauki nasa. Ta san za ta sha wahala muddin ta cika masa nasa burin, domin tabbas za ta ƙare rayuwarta a hannunsa cikin ƙunci. Don ba za ta iya gaya masa ya daina kula mata ba. Hawaye ya ci gaba da zubowa a idonta. Ta zuba wa wayar ido, shi ma ya ce, "Aisha, ba za ki yi mini adalci ba. Ki daure na ji muryarki don Allah. Ko kina son ɗan uwanki ya gaza karatunsa ne?" Ya ƙara kiran layin. Tana ji wayar ta ci gaba da ƙara. Sai da ta lura ta kusan katsewa sannan ta danna wajen ɗauka. Ta saka a hands-free ta zuba wa wayar ido. Lokacin ya ga wayarsa ta nuna connection, ya san Aishansa ta ɗauka. Sai ya danna wayar a kunnensa ya ce, "Aisha, kina ji na ko?" Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Sadauki, kana lafiya ko?" Ya yi wani sassanyen murmushi saboda jin daɗi ya ce, "Aisha na, kina so na kenan yanzu? Na ji har lafiyata kike tambaya." Ta so ta yi shiru, amma sai maganar tasa ta doke ta. Ko yaya ne ya dace ta nuna masa kulawa ko ya samu nutsuwa. Ta ce, "Sadauki, kana tsammanin ban damu da lafiyarka ba? To na rantse da sarkin mulkin Allah, sakan bai taɓa wucewa ba ba tare da na so jin kana cikin ƙoshin lafiya ba. Ba ni son ko ƙuda ya taɓa ka. Kai fa jinina ne Sadauki. A kan me zan ƙi son jin ƙaruwar lafiyarka?" Jikinsa ya ɗauki rawa, daɗi ya kama shi, ya lumshe ido gami da kwanciya bisa grass carpet ɗin ya ce, "Aisha, mun zama ɗaya kenan? Burinmu ya zama ɗaya kenan ko Aisha na? Don Allah ki ce mini eh ko da da gangan ne. Ko na ji sanyi a raina." Hawayenta ya ci gaba da zubowa. Ta buɗe baki tana son ta ce masa wani abu, amma shishshiƙar kuka ta hana ta. Ya ce, "Wayyo Allah Aisha."
Da ma ina kusa da ke ki yi mini magana, ko da ta bebe ce. Wannan kuka da kike yi yana ɗaga mini hankali. Sai ma ta fashe da kukan gaba ɗaya. Ya miƙe zaune gami da ƙanƙame wayar. Ji yake kukan Aisha yana taɓa masa ransa. Ita kuwa ba wani abu take kukan ba. Sai a duk lokacin da Sadauki mata irin wannan tambayar, illa hango Anisa take kwance lif a bisa Sadauki. Sai ta ji kamar an tsira mata kibiya saboda tsananin kishi. Sadauki ya ce, "Aisha, ba ki son kwanciyar hankali na ko? Ba kya so na, at least ya dace ki daina ɗaga mini hankali. Kukanki kan tsananin tafasa wa zuciyata. Wallahi da na ji kukanki gwara a gaura mini mari. Aisha, please ki daina." Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, Sadauki." Ya yi wani zazzafan murmushi ya ce, "Aisha, ba zan iya haƙuri da jin kukanki ba, don Allah ki daina kuka." "To, to, to, na daina, ka yi haƙuri." Cikin shashshaƙar kuka take wannan magana. Ya lumshe ido ya yi tsam da ransa har sai da ta yi ƙoƙarin haɗiye kukan kana ya ce, "Kin daina ko?" Aisha ta ce masa, "Mm." Ya yi murmushi ya ce, "Aisha, na gode. Zan kirawo ki anjima, kin ji ko?" Ta yi saurin cewa, "Sadauki, na san na ɓata maka rai. Ka yi haƙuri don Allah." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Ya yi shiru yana tunani, tabbas Aisha tana son shi. Akwai alamu da dama da take nuna masa hakan. Wani abu ne dai ya sanya ta take kuka a duk sanda ya buƙaci ta amince masa? Ya zuba tagumi, wai shi a dole yana son ya gano menene Aisha take neman ta ɓoye masa. Kamar daga sama ya ji an dafa kafaɗarsa. Ya juyo ya kalle ta, Ruby ce, hannunta da lemon gwangwami. Ta yi masa wani murmushi kana ta ce, "Habbakar, please take." Idonsa har fidda ƙwalla yake, ya ɗago ya dube ta, ta ce, "Ayya Abbakar, aikinka baya son damuwa. Ka ji ko? Amshi ka sha." Cikin harshen Turanci take magana. Ya yi murmushi gami da sanya gefen hannunsa ya goge hawayen da ke zubo masa. Sannan ya amshi lemon ya fincike masa kai, ya dafa kai yana sosa. Ran Ruby ya yi sanyi har tana ɗan tafa hannu. Yana gama sha ta miƙe ƙafa ta jawo kansa ta kwantar bisa cinyarsa ta ce, "Habbakar, zan baka tatsuniya irin na al'adarmu, kana so?" Ya ɗaga mata kai alamar eh. Ta numfasa a hankali ta ce, "Wani saurayi ne kyakkyawa mai kyan hali, sunansa Habbakar. Yana da saje, sai dai ya faye miskilanci da yawa. Kalar fatarsa ta fi dacewa da ta kyakkyawan mutane da ke zaune a ƙasar Afirka. Kana ji na ko?" Ya ɗaga mata kai alamar eh, har lokacin bai gano zolayar da take masa ba. Ta ci gaba, "Yana da zafin aiki, Allah ya ba shi wata baiwa da ba duka ɗan adam ke da ita ba. Duk abin da ya sanya a gaba sai ya cimma burinsa. Ka san me yake karanta?" Sadauki ya girgiza kai alamar a'a. Ta saba da halinsa na miskilanci, don haka ta ci gaba, "Electrical engineering yake karantawa." Sadauki ya miƙe da sauri yana duban ta ya ce, "Kai Ruby, komai namu ya zo ɗaya fa da wannan mutumin." Ta ce, "Kai, ka tsaya mana ka ji, kwanta." Ta ci gaba da bashi labari. Wata rana Abubakar ya saka wani aiki a gabansa, na ƙoƙarin haɗa wata na'ura wacce muddin ya kai ƙarshensa, sunansa sai ya fansama a duniya, kowa zai san shi. Amma ya tsaya sakaci akan wani abu ƙalilan da yake damun ransa. Sadauki ya miƙe zaune ya ce, "Allah Ruby, tsokana ta kike yi." Ta miƙe da gudu tana dariya.
To jama'a, ɗan dakata kaɗan, bari mu je wannan 'yar gajeruwan sanarwa, idan mun dawo za mu ci gaba, a dakace mu.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barkamu da dawowa. Ya ce, "Au, da ni kike ko?" Sai ya miƙe ya rufa mata baya. Nan suka dinga 'yar wasan tsere a nan farfajiyar. Har sai da suka gaji suka zube suna mayar da numfashi. Ruby ta rarrafa ta ɗauko musu wani lemon na gwangwami bisa wani tebur, ta cire kan ɗaya. Ta miƙa masa, kana ita ma ta kai guda ɗaya bakinta. Suna gama shanyewa ta ƙarasa gabansa ta ce, "Abubakar, saura kaɗan ka gama haɗa nukiliya ɗin. Daure ka gama, ina son na yi alfahari da ƙoƙarinka." Bai ce komai ba illa ido kurum da ya zuba mata. Ruby ta damu da shi, tana son ya zama wani. Tana faranta masa. "Please Abubakar, please," ta ce a tausashe. Ya yi murmushi kana ya ce, "Okay Ruby, mu je." Suka miƙe cikin nishaɗi har suka isa inda laboratory ɗin yake. Suka shiga ɗakin da aka saka kayan. Suka sanya hular kwano da takalmin boot da safar hannu suka shige ciki. Yana ta dube-dube cikin na'urar da ke gabansa. Idan ya gano wani abu sai ya nuna mata chemical ɗin ya ce ta ware shi a gefe. Haka dai suka ta aikin nan tuƙurun domin ganin burin Sadauki ya cika. Shin wace ce Ruby ne? Ruby asalinta Balarabiyar Misira ce, sai dai ba Musulma ba ce. Kamar Sadiq, ita ma ta yi digirinta na ɗaya da na biyu. Yanzu sun dawo ne domin neman doctorate degree. Tunda suka fara haɗuwa a wani gurin cin abinci, Ruby ta ji tana tsananin son Sadiq. A hankali ta dinga shishshige masa da nuna masa tsananin kulawa. Ko gani ta yi ya yi tagumi, yanzu za ka ji ta shiga damuwa. A haka suka shaƙu sosai. Tsananin son aikin Ruby ne ya sa suka ƙara shaƙuwa da Sadiq, domin shi sunansa ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Aiki baya son wasa, ya fi son aiki fiye da ya tsaya yana hira. Da Ruby ta lura da halin nasa, sai ta nuna ta fi shi son aiki, don haka suka yi matuƙar shaƙuwa. Illar Sadiq ɗaya ce, daɗewa da ya cikin Turawa ya saje da al'adarsu. Yakan yi mu'amala da mace kamar yadda zai yi da ɗan uwansa namiji. Shi har ga Allah zuciyarsa ɗaya yake yi, don haka mu'amalarsa da Ruby bata zama masa wani abu daban ba. Baban Ruby babba ne mai kuɗi a can garinsu, don haka ta tashi a shagwaɓe. Idan ta fara yi wa Sadiq shagwaɓa, sai ya biye mata su yi ta yi. Ya sha yin weekend a gidansu saboda jirgi guda babanta ke turo mata ta je gida ta yi weekend. Sai ta yi ta masa magiyar su je tare. Tun yana ƙi har ya fara binta, saboda idan ya ce ba zai je ba, ta dinga masa kuka kenan. Ta sallami direban, kuma da ya zo ɗaukar ta, ta ce masa a bari sai wani satin, domin shi Sadaukin ya ƙi ya bi ta. Da haka dai ya daure har ya fara binta a wasu lokutan. To jama'a, a nan za mu dakata. A shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin matar Soja Citadel da suka ɗauki nauyin wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji nake ce da ku bi salam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.